Domin su magabata ba su son shuhura, ba su son ɗaukaka. Malamai suna kawo kissar wani bawan Allah salihi, mutumin kirki. Sai aka sayar da shi a matsayin bawa. Wanda ya saye shi sai ya nemi alfarma a wajensa, ya ce, kai ne mai gidana, ni bawanka ne, amma ina neman alfarma a wajenka guda biyu. Ya ce, ina jinka. Ya ce, alfarma ta farko, duk aikin da za ka sa ni, duk wahalarsa, duk yawansa, ka sa ni shi, amma a lokacin yini, amma da daddare kar ka sa ni aikin komai. Ya ce, na yi maka wannan alfarmar. Ya ce, na biyu, ina so ka ware mini wani ɗaki ko wani sashe a gidanka inda ba na son kowa ya zo wajen. Ya ce, ita ma wannan alfarma an yi maka. Da rana zai ta aiki a matsayin shi na bawa. Dare yana yi, bayan ya yi sallar isha'i, ba kana tunanin zai je ya kwanta ba, sai ya je ya fara sallah yana kuka, yana cewa, ya Allah, ina ba da uzuri, na bauta ma waninka da rana, kai ya kamata in bauta ma domin kai ne mahalicci na, amma ba yadda na iya, ni bawa ne. Da haka yanzu da daddare, ya Ubangiji, ba zan yi barci ba. Haka zai ta sallah har safiya ta waye, har asuba. Wata rana mutumin cikin dare sai ya dan fito yana kewayawa gidan shi, sai ya ga cewa bari dai ya dan bi ta waje kaza. A yana zagayawa sai ya hango wani haske a cikin ɗakin, kuma ya san mutumin nan baya da fitila. Sai ya je ya lallaba, ya lallaba, ya ɗan ɗaga haka yi haka, sai ya ga wani haske ne gashi nan, shi ba ƙasa ba ba sama ba, ya haska ɗakin kawai, kamar a ce ka ga haske a cikin wuri amma ba ga ta inda yake fitowa. Da safiya ta waye ya bawa matarsa labari, ya ce, amma ki bari in dare ya yi za mu koma. Da dare ya yi, saboda ganin kwam, ya sake komawa da shi da matarsa, suka duba suka ga wannan haske. Sai shi wannan mutumin ya ji motsi, sai ya fahimci an gan shi, sai sauri ya sallame sallah. Sai ya zo yana cewa, me ya kawo ku wajena? Me yasa kuka zo inda nake bayan kuma na yi alkawari da kai? Sai ya ce, haba, ashe kai mutumin kirki ne, kai salihin bawa ne, kai kaza, kai kaza ne. Ya ce, wannan tsakanina da Ubangiji na ne. Sai ya daga hannu ya ce, Allahumma inna sirra qad zahara faqbidni. Ya ce, ya Allah, sirrin da nake ɓoyewa wanda bana so kowa ya sani duk duniya ya riga ya bayyana, ya Allah ɗauki raina. Yana sauke hannunsa ya faɗi ya mutu. Amma yanzu riya, ha kai, akwai aiki malam, akwai aiki. Allah ta'ala ka shiryar da zukatanmu.